Gari ya waye.
In gari ya waye dukan duhu na yayewa. Jama'a maza da mata, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Shirin Gari Ya Waye yake zuwa muku a wannan tasha taku mai farin jini, tashan Arewa 24. A yau ranar Alhamis akwai shirin nan na girke-girke, sannan akwai Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Ka kuma ta wannan shiri kamfanin Airtel suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ku ci gaba da amfani da layin Airtel da router ɗin Airtel domin amfanin ku da 'yan uwanku. A gefe na nan dama akwai First Lady Mrs. Naomi.
Hannun dama ka ce ko hannun hagu?
Okay,
No, because inda na zauna kusa da kai na dai san na hagu ne.
Eto na baki, na ban miki dama.
Amma barkan da shigowa a Abba.
Kin gane na zama?
A ɗazu da ka fara waƙa Gari Ya Waye, me yasa baka ƙarasa ba?
Tashi lafiya.
Kana ganin kamar ba zan iya maka at least ba zan ƙarasa maka waƙa ba ne? Ai da a no, for example, ina zuwa, I don't understand, ban san me yasa kai da Muhammad kuna ganin kamar nothing good can come out for me when it comes to singing.
Okay, in sake? A'a, okay. No, kin gane mostly idan rap ne mun san kina da irin na Tupac da wata baka.
But I'm about to shock you. A'a. Wani rap? Ka bari ai za a zo wajen a hankali ne, zan ba ku mamaki, ai na fara shiga cikin studio din.
Eh, mun ji an ce zaki sabon waƙa, zaki release waƙa.
Za ku gani, masu kallo da ba suna ta cewa wai kullum ake ta cewa za a yi waƙa, za a har yanzu dai zan ba ku mamaki.
Har yanzu ba a yi wakan nan ba. Kila da album zaki fito gaba ɗaya irin kamar to shi kenan.
Ina ruwanka? Kai dai kawai ka biyo ni mana. Wato Abba, gaskiya ka san duba da cewa kusan kullum dai haka dai muna dan tausaya kanmu da mutanen al'umma, duba da cewa yanzu yadda duniyar ma ta shiga da rayuwa gaba ɗaya a hankali ne.
Dole ƙwarai rayuwa ya zama.
Wato na yi karo da wani bidiyo na gani a TikTok ne, ban sani ba, a kwai eggs na gani haka irin motocin nan, ya ake cewa a kore kore ake cewa nan short short moto nan, ya kai wajen guda uku zuwa huɗu a cike da kwai eggs a cikin su.
Yeah. Kurkura. Aka soya?
Ba soya aka yi ba, raw eggs din.
Ok.
Kawai sai na ga an je haƙa wani rijiya a wani rami, kawai an zuba eggs din. Da na karanta wannan din da ke ƙasa, ba na shuka su, kawai sun lalace da they cannot be used.
Shuka su aka yi ko me?
Wai a lalace ke, rotten eggs kenan aka je aka shuka.
Ban gane ba.
Sun riga sun lalace.
Mota uku?
Mota uku wannan da ka gani, hankali na ya tashi, na ce wannan ko Dangote ne mai wannan kamfanin, gaskiya asarar nan ya yawa.
Dole asara ba ta daɗi, kuma babu wani hanya da za a yi a farfaɗo da shi?
I'm telling you, babu preservation. I immediately na gode wannan Airtel din, immediately kawai na ɗauko wayata na ce, how do you preserve egg for a longer time? Saboda yanzu you have to be calculative wannan.
Gaskiya, gaskiya. Because komun kuɗinka ko yaya kake, in har aka ce a lokaci ɗaya kamfaninka ta yi asarar ƙwai mota uku.
I'm telling you fa, eh, kai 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 kai, wallahi na tausaye da ka sanya kuka sai zubarwa yake like
Idan ƙaramin jari ne ma, daga nan kamfanin ƙila ma ya riga ya rushe kenan, ko ba gaskiya ba.
ya riga ya rushe kenan. So amma gaskiya kamata a ce mu in manya manyan, ba ma manya manya ba, har mu na gida, kamar ina irin abubuwan da ake amfani da su na yau da kullum, ya kamata a ce a nemi ta yin da za a dinga preservation.
Ƙwarai.
Abin da zai baka mamaki, har tumatir yau da na yi browsing, how can I preserve tumatir da na dan siya da dan 1,000 na, how can I preserve it na wata na I'm telling you, so people, mutane dole su come up with new new wannan fa na yadda za a yi preservation.
Saboda ya tsaye ya daɗe bai lalace ba, ƙwarai. Kuma kin ga ga layin Airtel nan, kuma datan su tana da sauƙi.
Very simple.
Kana sawa kai subscribing kawai zaka duba.
Browsing za ka yi, ta ya zan yi preservation ɗin tumatir idan na siya na markaɗa ya ina biredin nan da Fatima ta saba take mana take sarrafawa. Ai na ƙara duba yadda za a yi preservation ma. Ai ban bar komai ba.
Ah, Fatima, kin ji an ce kin koyo wani sababbin hanyoyin preservation.
Saboda Fatima gaskiya sai a hankali abubuwan ne sun
Kin san kuna magana ƙwanna, kawai lissafi nake, wani gurin ƙwai guda ɗaya ₦80 har zuwa 100.
I'm telling you fa,
To just imagine.
Sai nake lissafin like mota uku gaskiya.
Mota uku. Ko a ce kwai ɗari ɗari ne a cikin motar nan, kwai guda 300
it's really touching. I'm telling you fa, ko
A
lokaci
to kuma na san za su fi
crate guda nawa
ɗaya ma ya fi
haka.
ne ne?
haka
Ai kan ba za ka ma irga, ba ka iya irga crates ɗin ba.
Guda 30 ne a cikin crate ko?
Eh.
a cikin crate.
Fatima, duk da haka dai da me za a yi, me za a shirya wasu kallon mu
To, na ga ke ma dai ga kwan wannan kwan dai da fata
Eh,
a no, wannan they are okay, wannan they have preserved it.
ai wannan preservable ne ko?
a wannan mai kyau ne.
Eh.
Abinda za mu yi yau bread da ƙwai za mu yi. Kin san dawa ya kamata in ce doya da ƙwai.
Egg and egg.
Ban sani ba ko doya ce a raina ko sha'awar cinta nake ne.
Eh. A bar shi dai a bread din, ai mun ci
Mm.
Eh, mun ci doya ƙwarai, mun ci doya.
doyan last week, ba dan laifi an dan ci doya din, yanzu bara dan koma bread din.
Yanzu bread, eh, ƙwarai ne, ƙwarai ne.
Gaskiya ne. Kuma ka san da muke maganar bread din, Fatima, bara an ƙara wayar da kan, ban sani ba Abba, na san kana son bread sosai. Akwai yayin da za ka yi preservating din bread, amma sai ka yi consulting ina zan gaya maka.
Ƙwarai da gaske.
I'm telling you, za ka iya riƙa bread for weeks.
A'a, wani consulting nake zan yi, zan shiga ta Airtel kawai in duba in gani.
Okay, kuma ka ga abin.
A'a to.
Fatima, bara mu je mu da muna dawowa.
To sai kun dawo.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na Harshe, Harshe Tubalin Gina Al'umma. Idan kun shirya, ga shirin Harshe.
Maza da mata, barkanmu da shigowa zangon harshe, harshe tubalin ginin al'umma. A yau babban bakonmu shine Muhammad Fatuhu Mustapha, kuma maudu'inmu na yau shine gudunmawar Hausawa a fannin ilimi. Yallaɓai, barka da shigowa.
Barka dai.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya al'amura, ya kuma da komai? A ka ji maudu'in namu, gudunmawar Hausa ko kuma in ce gudunmawar Hausawa a fannin ilimi. Shin me masana suka faɗa akan abin da ya shafi gudunmawar Hausawa a fannin ilimi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan wani katon fage ne da ko kuma in ce teku ce da sai dai a ce mutum ya ninkaya dan iya gefe inda zai iya yi ya gama ya tafiyarsa.
Saboda faɗin abu.
Amma dai Faɗin abin yana da yawa. Ka ɗauka ilimi, in ka kalle shi, shi kansa girmansa ya isa. To kuma su kansu malaman, irin gudunmawar da suka bayar tana da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Misali, library ta Congress da take America ta taɓa bayarwa, an yi wani mata wani aiki na a tattaro irin gudunmawar da baƙaƙen fata suka bayar, malamai na Afirka, a rubuta. Aka yi littafi, littattafai har volume guda biyar. Wannan volumes ɗin da aka yi guda biyar, wato a ciki akwai na volume na biyu. Shi wannan volume ɗin na biyu, wato yana shine ya ɗauki malamai da suka yi ba da gudunmawa arewacin Najeriya tun daga zamanin Magili zuwa abin nan. Ya kai feji 900 da wani abu.
Tun daga zamanin wane?
Zamanin Abdulkarim Almagili, wanda za mu zo mu magana a kansa. Shine tushiya mafarar dawa na dasa harkar ilimi.
Ilimi.
Na ilimi dai na Abin a arewacin Najeriya, daga Katsina zuwa Kano, da irin gudunmawar da ya bayar da kuma irin abubuwan da ya.
Arewacin Najeriya.
To tun daga wani lokaci har zuwa kan su Malam Nasiru Kabara, su Malam Abubakar Mahmud Gumi, duk sun kawo su a ciki. Amma sun faɗa cewa ba sa zaton sun iya covering littafin ya iya covering kashi 10% na yawan malaman da irin gudunmawar da suka bayar.
Duk da cewa littafin yana da fallai da yawa da sauransu.
To kuma kaga fa baka maganar ilimin baka ko ilimin gargajiya, kamar musamman ɓangaren tatsuniya, waƙoƙi da sauransu. Baka wannan maganar ma. Ita kanta ita ma wata babbar fage ne na daban.
Wata babbar fage ne na daban, ƙwarai.
Amma dai in aka ce ilimi, yawanci za a fi kawo maganar ilimi na malinta, da za a ce malami ne ya bazo ya bayar da ilimi ko ya kawo wani ilimi ko ya rubuta wani littafi ko wani abu. So sun yi rubuce-rubuce, sun yi ayyuka da dama, ba kuma karkace fannin addini kawai, fannuka da dama da suka shafi, zaka ce bayan ga addini akwai abin nan ɓangaren philosophy, wanda shi ma za mu zo mu magana aka. Malamanmu da yawa sun yi rubuce-rubuce aka. Akwai ɓangaren wannan siyasa ba, politics, shi ma malamanmu sun yi rubuce-rubuce da yawa aka. Kusan za a iya cewa littafi mafi daɗewa da aka rubuta a ƙasar Hausa, za a iya cewa ma akan siyasa ne, shine Tajul Muluk da Abdulkarim Almagili ya rubuta wa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa. So akwai wannan, sun yi akan epistemology, wato ilimin koyon ilimin.
Shi ma ilimin ana buƙatar wani ilimi sannan a
Akwai ilimin abin da akwai ilimin da ake yi domin a koyi yadda ake ilimin.
ilimi.
Shi kansa ilimin akwai ɓangaren sa, shine ake cewa epistemology. In ka ɗauki kamar shaharar littafin nan Ta'alimin Muta'allim Ɗariƙatu Ta'alim, da yawanci in zaka fara karatu malamai za su ce ka zauna karanta, na Shehu Zarnuji, wanda kawai shi akan yadda ake neman ilimi ne. To a malaman mu na nan mu ma, kamar shi Usman Dan Fodio ya rubuta littafi musamman, Hidayatul Tulub, akan ya zama jagora ne ga ɗalibai na yadda za su je su nemi ilimin, ya ake neman ilimin, wani me ya ladabin neman ilimin, ya malami ya kamata ya kasance, ya ɗalibi ya kamata ya kasance, kai wanda kake ba malami ba ɗalibi ba, ya kai ya kamata ka kasance, duk irin wannan abubuwa. Saboda haka sun yi abin nan har ka ɓangaren magunguna sun yi ba da gudunmawa sosai, sun rubuce-rubuce akan abin nan da sauransu, sun yi rubuce-rubuce akan tarihi. In ka ɗauki a Infako mai sunan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, sun ba da gudunmawa ta nan wajen, ya rubuta abin nan da sauransu, ya yi rubuce-rubuce da suka shafi ilimin tarihi, ya yi akan ilimin siyasa da sauransu. Haka shi Abdullahi bin Fodio shi ma. Kar ka zo kuma ka ce wanda suka dare su ma irin su Muhammad Alkashinawi, wanda shi gaba ɗaya ma harkokinsa gaba ɗaya akan lissafi ne da astronomy, wato harkar taurari da kuma harkar lissafi. Har ma yana cikin manya-manyan masana lissafi. In ka duba abin ɗin site ɗin masana lissafi za ga sunansa, mutumin ɗan Ranko ne, ana ce masa Muhammad Alkashinawi Alfallati.
Okay, asalin shi Dan yan ina ne?
Al-Rankawi.
Mutumin ɗan Ranko ne nan ƙasar Katsina.
Okay.
Shine Alkatsinawi ɗin.
Aha, eh, okay, Kashinawi.
Alkashinawi. Ya rasu a Egypt a kusan shekara 300 ko 4 da suka wuce. Ya rasu a Egypt a gidan wani abokinsa Hassan Aljabarti. So ya ba da gudunmawa sosai a wannan ɓangaren, wanda har ya zama na Larabawa da yawa ma a lokacin da shi suke nema abin nan suna neman ilimin ko aufaku ko astronomy da sauransu. In ka ɗauki magana ɓangaren logic, irin su Shehu Abdullahi bin Fodi sun yi rubutu akan abin da akwai littafinsa mai Miftahul Tahaqquq fi ilimin mantiq da ya rubuta akan ilimin logic.
Ƙwarai da
Abin da zai baka sha'awa game da wannan littafin, shi wannan littafin Miftahul Tahaqquq, littafin asalinsa Aristotle ne ya rubuta littafin.
Aristotle.
Aristotle ne ya rubuta littafin. Sunan littafin 'Yan Sagogi. Saboda haka da aka kasa karanta littafin, ya zama na an kasa gane me Aristotle yake so yi.
Saboda yaren shi ne koko?
Eh, saboda zurfin da yi, zurfin ilimin.
Okay.
Sai wani abin nan yana ana ce masa Papyrus, wani ɗalibinsa, sai ya ɗauka, sai ya maida shi, sai ya yi simplifying ɗinsa, ya sauƙaƙa shi.
Ya ɗan simplify, eh.
To shi kuma Abdullahi bin Fodi sai ya ɗauki ma gaba ɗaya abin ɗin, sai ya maida shi waƙa, 'Yan Sagogi.
Saboda mutum saboda a sauran haddace shi.
Za ka ga a baiti ko na uku ne ko na huɗu ne ya faɗa wannan littafi sunansa 'Yan Sagogi, na wani malami ne da ake ce masa Aristotle.
Shi Abdullahi bin Fodiyo kenan.
Eh, shi Abdullahi bin Fodi shi ya maida shi waƙa ma, ya maida littafin gaba ɗaya na ilimin logic ɗin.
Ƙwarai.
So akwai wannan abin nan ɗin. Saboda haka in ka kalla wato abin nan ko a lokacin ina da so yanzu nuna mutane faɗin abin, faɗin abin, cewa ka ga cewa ashe ma tun kafin Bature ya zo ma a ƙasar Hausa ma an ma rubuce rubuce akan Aristotle.
Abin yana da zurfi ne gaskiya, ƙwarai da gaske. An riga an wuce gurin, ƙwarai da gaske.
Yanzu akwai Baƙin Mari ta Muhammad Tukur na Mata Zugi, yana cikin ɗaliban Shehu Usman Dan Fodiyo. Shi ma ya rubuta wata waƙa Baƙin Mari. Wannan waƙar da ya rubuta Baƙin Mari akan jahannama yi ta kawai, akan wutar jahannama yi ta.
Irin gargaɗi kenan.
Eh, akan cikin wutar jahannaman ya shiga ya fito da komai, ya fito da labarinta.
Ok, labarin yadda take.
To amma abin da zai baka sha'awa shi ma akan wannan, in ka ɗauki Divine Comedy ta Dante. Dante yana cikin manya-manyan waliyan addinin Kiristanci. To ya rubuta wata waƙarsa Divine Comedy. Wannan Divine Comedy ita kuma ya rubuta ta ne ita ma akan jahannama.
Shi ma.
Eh, so in ka ɗauka ka haɗa, akwai baituka da zaka gama cewa Muhammad Tukur ya amfani da su kamar ma a cikin Divine Comedy ya ɗauko shi.
Sai ka ga abin yana ɗan kamanceceniya.
Shi yasa wasu manazarta suke cewa anya ba Divine Comedy suka samu ta Larabci suka fassara ta da Hausa ba. So zaka ga irin zurfin da suka yi na neman ilimi. Sun yi nisa, sun kuma taɓa fannoni da dama
Ƙwarai da gaske. Wato wannan fanni yana da matuƙar girma da gaske, gashi kuma lokaci ya fara ɗaga mana.
sosai kuwa.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Eh.
Masu kallo, bari mu ɗan huta, in muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A tambaya ta farko ma har mun cinye kusan lokacin saboda faɗin abin, amma na san da cewa da ni da masu kallo mun amfana sosai, tunda ba mu da lokacin da za mu ci mun buɗe komai da komai. Idan muka yi dubi zuwa ga fannin abin da ya shafi yaɗuwar ilimi a duniya, wace gudunmawa Hausa ko kuma in ce Hausawa suka ba da gurin yaɗuwar ilimi a duniya misali?
To alhamdulillah, kusan mun yi kusan za a iya cewa ba abin da za a ce da lalin giwa. Shi dai ba za a ce ba kashi ba, ba za a ce ba nama, ba za a ce ba kitse ba.
Ƙwarai.
Domin kuwa kusan duk inda ka kalla akwai gudunmawar ƙasar Hausa a cikin ci gaban ilimi.
Ilimi.
Sai dai kawai daga baya da wasu canje-canje suka zo mana, muka watsar da namu muka kama wasu.
Sai muka kama wasu, ƙwarai.
Misali in ka kalla a lokacin da Bature ya zo daga 1903, kusan za a iya cewa shekara 120 kenan ko da suka wuce, an sun sa an yi musu bincike, suka samu cewa akwai makarantun ilimi, ba makarantun allo ba, makarantun ilimi kawai. Makarantun ilimi su ne wanda ake koyar da manya-manyan littattafai, wanda aka fara tun daga Alhallari, Ishimawi, Izziya, zuwa na har ka je Lawali, shine Muktasar ko haka ta shiga su Mudawwana, ka tafi zuwa irin su Muwatta Malik da sauransu, manya-manyan wannan manya-manyan littattafan. To a wannan lokacin sai suka samu cewa akwai makarantun ilimi irin wannan a ƙasar Hausa sama da 54,000.
Da yawa. 54,000.
Babu kuma wani fanni na ilimi da ba a koyarwa.
Ƙwarai.
Misali in ka ɗauki Madaba a Kano, wadda ita ce tafi daɗewa, tafi tsufa, tafi jimawa, makaranta ce da ake koyar da abubuwa da dama na ilimi da sauransu. Su fannoni, babu wani fanni da zaka je ka kai a ce babu shi ko babu wanda zai koya ma. In ka je ka buɗe za a koya ma. In ka ɗauki Gobarau a Katsina, yawwa, ita Katsina saboda ma Ci gaban ilimi da ya yi ƙarfi a ƙasar Katsina.
Katsina.
A lokacin Turawa kafin ma su zo ƙasar Hausa suna ce mata the Athens of Hausaland.
Mm.
Ka san Athens?
The Eh.
Ita Athens ita ce garin da su Aristotle, su Socrates, su waye suka zauna.
Mhm.
So saboda gan a Greek to ita ce Athens ta ƙasar Hausa.
Nasu na can. To yanzu wannan ita ce tamu ta na Hausa, eh.
Saboda mai saboda nan ne shi Athens a Greek, a nan ne su Aristotle, su Socrates, su Plato, su waye wannan gagagaga kake ji, a nan suka yi rayuwarsu.
Saboda inda ilimi ya kafu. Mm. Da manyan scientists ɗin nan. Mm.
Kamar ka ce Baghdad ne lokacin su Sidi Abdulkadir, su abin nan, su a Junaidu Baghdadi da sauransu suna nan a lokacin.
Mm.
Ko kuma abin nan, ko ka zo Egypt lokacin da su abin nan, ko ka je Madina lokacin da su Imam Malik, su Ibrahim Ishaq, su waye da sauransu suna nan.
Mm.
So haka ne san abin da suke kallon cewa yawan malamai in ka ɗauka daga irin su Magili, irin su Aida Ahmad Atazakti, irin su Najib Anusan Mani, irin su ko da kisa Abdullahi suka a nan Kano suka yi, amma kamar Umar Al-Aqid su ma sun zauna a Katsina da sauransu. Haka zo kan su Wali Dan Marna, Muhammad Al-Sabak, ka zo kan su Wali Dan Masani, Muhammad Al-Masani, har ka zo ka abin da so lokacin kafin a ce an yi jihadin Fulani, kusan kashi 60 cikin 100 na yawan malaman ƙasar Hausa wanda suka kai ake jin su kuma a duniya, irin su Muhammad Fodiyo Al-Akbar, irin su Muhammad Nawali da sauransu, yawanci da aka tsina suke.
Mm. Mhm. Ƙasar Hausa. Mm. Mhm.
Wasu in su abin nan, saboda in yaƙi ya yi ƙarfi a nan Kano, ko da yaƙe-yaƙe ko da rashin abin nan, sai a gudu Katsina.
Mm.
In
Amma lokacin an riga raba Katsina da Kaduna ne lokacin koko duk dai suna ɗaya?
a ai babu zancen Kaduna lokacin, kana magana shekara ɗari dubu ɗaya daga shekara 700 ko 8 abin nan ɗin kake magana.
Okay. Mm. Can baya. Mhm.
Ai babu zancen Kaduna, babu zancen Kano, babu zancen wani abin nan, sai dai ƙasar Kano, ƙasar Katsina, ƙasar Zazzau, ƙasar Kabi, a haka ƙasashe suke.
Ƙasar, okay. Mhm. Okay. Mm.
So da haka lokacin ai ba a ma zancen Najeriya, ba ma a haife ta ba.
Ba tunda ba ma zo rubuta haka ne ƙwarai.
Eh, ba a zo kan wajen ba su. Amma abin nan din, saboda a lokacin Katsina ta fi ko ina ƙarfin arziki kafin a ce rigingimin Maraɗi da su ɗan Baskore, su Ƙaura Hassan da sauransu sun yawa, su ɗan Mari, wanda shine wannan ya ba da dama yawanci suka gudo Kano, saboda Kano ta fi zaman lafiya.
Mhm. Mm.
So da yawa za ga abin nan ɗin.
Mhm. Wannan yaƙin shi wannan rigingimun su suka sa.
So irin malamai irin su Shitu Dan Abdulrauf, irin su Malam Muhammad da Birnin Gwari, duk suka abin nan. So gudunmawar Bahaushe wajen ci gaban ilimi ba karama ba ce.
Mm, ba ƙarama ba ce gaskiya ƙwarai da gaske.
Ba kuma karkace fannin addini kawai, fannin komai da komai.
Fannin komai da komai. Mm.
In ka ɗauki maganar tafsiri, akwai tafsiran Ƙur'ani da Hausawa ne suka yi su da yawa, musamman shi Abdullahi bin Fodi ya rubuta littafin tafsiri, yana abin nan ɗin Diya'ut Tawil abin nan ɗin.
Mm. Mm.
So an ka ɗauki ɓangaren tarihi, na kawo ma wannan ya da suna a wannan na abin nan na Sarkin Musulmi Muhammad Bello, akwai Algaisa Alwabul fi Isradul Imam Al-Adal, wanda shi Shehu Abdullahi Fodi ne ya rubuta shi.
Mm. Mm.
Akwai irin su Diya'ul Siyasati na abin nan, in ka ɗauki ɓangaren siyasa, dama ɗazu na kama ɓangaren logic da philosophy da sauransu.
Mm. Um, eh, mm.
So ɓangarori da dama na ilimi Bahaushe ya ba da gudunmawarsa ba na a rubuce.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Sannan yanda Bahaushe ya ƙirƙiri rubutun ajami ya kuma sabunta shi, ya gyara shi kalo.
Mm. Kasan ina muna shirin mu zo da gab da ɓangaren ajamin nan da nake so in tambaye ka akai dama.
Yawwa, to
Suna so dama in sani kafin zuwan Bature ya zo ya samu ƙasar Hausa da ilimi kamar yadda muka shiranta da rubutun ajami misali. To shin shi ma ajamin nan wani irin gudunmawa ya ba da gurin yaɗuwar ilimi misali?
Yawwa, to ka san harshe yana da matuƙar muhimmanci wajen yaɗa ilimi.
Mm. Ƙwarai.
Ɗaya daga cikin abubuwan da nake ta na nazari aka kuma na kalla na ga abin nan shine harshen su irin su Magili da suka zo suka kawo addinin, suka kawo ilimi, suka kawo ilimin addini, suka kawo addini, suka kawo ilimin addini. Malaman Wangarawa da suka zo, akwai asalin Wangariyun, wani dan kundi ne da ake ce masa Waraka Makatuba fiha asalin Wangariyun. A Kano aka same shi littafin, an rubuta shi ana ganin kusan shekara 700 da suka wuce. Shi wannan ya ba da tarihin yadda Wangara suka zo Kano, suka kawo maganar ilimin, suka kawo addinin Musulunci, har kuma addinin Musuluncin ya yadu ya shiga abin nan.
Mm. Yaɗu.
Akwai shugabansa Abdurrahman Zaiti, Abdurrahman Zagaiti da sauransu.
Mm.
To akwai wannan zuwan su sun fahimci cewa Bahaushe mutum ne mai tsananin riko da harshensa, baya yadda ya saki harshensa.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka in kana so ka yi hulɗa da Bahaushe, to lalle ka yi hulɗa da shi ta hanyar harshensa da al'adarsa.
Mm.
Saboda haka sai suka kalli cewa ya za a abin nan a lokacin, ya za a yi su Nuna mutane akwai Allah. Suna bautar dudu, suna bautar ruwa Da abin nan din da aljanu, kamar dutsen Dala, suna bautar Tsibirbira, wata aljana ce.
Gumaka da sauransu.
Ka gane?
Ga shi mun ɗauko gangara, ilimin na da faɗi sosai, ga kuma lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Za mu dasa aya a nan kafin kuma in Allah ya ba da iko sai a zo a ci gaba wani lokaci.
Insha Allah.
Mun gode da kasancewa tare da mu ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Mun gode da wannan ilimi da ka yaɗa mana gaba ki Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na harshe.
To alhamdulillah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakuncin Dr. Awal Musa Umar, wanda zai mana bayani akan alfanu ko kuma in ce mahimmancin shayarwa, duba da cewa wannan watar ake bikin shayarwa ta nonon uwa ta duniya, wato World Breastfeeding Day. Za mu yi duba akan mahimmancin haka, sai ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Wato muna taya duka al'umma a murnar wannan wata ta World Breastfeeding Day, gaskiya ƙwarai da gaskiya.
Barkanku.
To yanzu mu duba da cewa nonon uwa na da muhimmanci ga ɗanta, har ita ma uwar ga lafiyar jikinta. Amma mu kalli shi wannan awareness ɗin kuke creating na World Breastfeeding Day. Menene wannan awareness ɗin ta kunsa, kuma menene kamar theme ɗin wannan shekarar?
To, alhamdulillah, ko shakka babu a kamar yadda gaba ɗaya wannan watan muka yi ta faɗakarwa a gurare da dama, asibitoci da cikin anguwanni da ma gidajen bukukuwa da ma ma'aikatu da dama. A wannan shekara, a wannan wata na Augusta, an kalli muhimmancin shayarwa a jikin yara, musamman ga su iyayen. To wannan karan theme ɗin, ma'ana taken bana, sai ya kalli mata ma'aikata. Abinda theme ɗin yake magana shine enabling breastfeeding for working parent. Ma'ana ta ya za a yi mata ma'aikata su iya shayar da yara, kuma in sun shayar ɗin, wanne irin alfanu yake da shi ga su kansu yaran da kuma su kansu iyaye ɗin.
'Ya'yansu ga aiki ga kuma yaro,
So taken na bana abin da yake magana a kai kenan. Saboda duba da cewa zaki ga mata ma'aikata su ne suke cikin kunci ko takuri na koda guraren da ake aika babu inda ake warewa wanda za a ce nan ɗakin shayarwa ne, ko kuma za ki ga a guraren ma'aikatu ko bankuna ya kamata ta yi a ce a yanda dokan take kowanne guri da mata suke iya shigowa, hatta mota haya ne, akwai inda za a ware musamman a keɓe inda mace za ta shiga ta shayar da jaririnta, duba da alfanun da wannan shayarwar take da shi.
Ya kamata a keɓe wasu matar,
Muka kalla za mu ga shayarwa tana ɗaya daga cikin abu mafi sauƙi wanda ya zamana cewar ake samun alfanu masu yawan gaske wanda al'umma za su amfana da su da yawa da yawa.
Dakta, saboda yanayin lokaci mu duba, shin kamar daga binciken da kuka yi ne kuka ga kamar ma'aikata musamman mata ba sa samun isasshen lokaci su shayar da 'ya'yansu ne, ko kuma yaya abin yake?
Za ki ga a duniya baki ɗaya, ba wai iya Najeriya ba. A duba da muka kalli Najeriya, arewacin Najeriya ba mu ma da mata ma'aikatan. Kullum kuna faɗakarwa cewar mata su shigo su sami ilimi har yadda ma za su yi aikin. To a duniya baki ɗaya za ki ga mata ma'aikata su ne ba sa iya samu suna shayar da yara yadda ya kamata.
Kamata.
A duba da za ki ga wasu sun ajiye masu raino a gida, suna siyo madara suna ba wa yaran nan. Za ki ga cewar wannan madarar da suke siyowa suke ba yaran ana haifar da matsaloli da dama, ta yadda a ƙarshe rayuwan su kansu iyayen da yaran ba ta inganta yadda iyayen har za su amfana da wannan yaran. Kai tsaye abin da nake so na haska mana shine idan ya zama na cewar an samar wa da mata ma'aikata gurare wanda za su iya shayar da yaransu, to wannan shayarwar zai haifar da alfanu da yawa. Na farko, wayannan jariran in suka girma za su ji kai ko su ji tausayin shi kansa wannan iyayen nasu. Na biyu kuma, an rage asarar kuɗaɗe da suke zirarewa wajen sayo madara ɗin.
Siyan su madara da sauransu.
Yawa, wannan kinga an magance wannan matsalar. Na biyu kuma akwai, na uku, akwai babban haɗari da ake da shi na ganin cewar duk ya jaririn da ake siyo masa madara ake bashi, akwai barazana zai saurin kamuwa da rashin lafiya. So wannan rashin lafiyan zai zama na cewar idan uwa bata tsaya ta shayar da jaririn ta nono ba, so za kuma ta tsaya ta kai shi asibiti wajen a duba lafiyan shi, saboda garkuwar jikin shi da sinadaran da yake samu a cikin nonon uwa, babu wata madara a duniya da za ta iya samun mai da wannan sinadaran. Saboda idan jariri ya samu nonon uwa, musamman a wata 6n farko, daga lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da zai kai wata 6, a bincike ya tabbatar da cewa duka girman ƙwaƙwalwa da ake so ta ginu, wanda nan gaba a rayuwarsa zai iya zama productive, ma'ana zai iya zama mai hazaƙa, mai ƙirƙira, wanda duniya za ta iya amfanan shi, wanda kuma zai iya tantance daidai da ba daidai ba.
Za a iya amfana da shi a duniya ma gabaki ɗaya.
Kin gane, akwai Binciken da yake nuna cewar mafi yawancin al'ummar da ba a amfana su, yanayi ya nuna cewar ba lalle ne ko an shayar da su ruwan nonon mahaifiyarsu ba.
Na'am.
Saboda mutum ya ga yara suna shaye-shaye, shi a tunaninsa shaye-shayen nan shine mai kyau, ba zai iya tantance abu mai kyau yawa da kuma mara kyau ba.
Ko daga scratch ne ma, eh, mara kyau ba ne.
Wani zai yana ganin, a aiko na ga wancan suna shaye-shaye, mama na ga wannan suna shaye-shaye, za ta ce kar ka sake zuwa. So yana ƙoƙarin ya linkin din abin da mothers din shi saboda wannan bonding din. So wannan shakuwar da suka samu wajen shayarwa tana da matuƙar muhimmanci.
Ina son wannan bond ɗin. Na'am.
Za ki ga ko da mutum ne baya jin magana, maman shi tana zuwa gurin, ko wuta yake amayarwa, za ki ga ya saurara. So shayarwa alfanun take da shi, na farko tana da alfanu ga shi kansa mahaifin yaron, tana da alfanu ga ita kanta uwar.
Wasu iyaye za su so su ji shi kana ka yi bayani akan alfanun da yake da shi ga iyaye, da kuma yanzu mu kalli kamar ta fannin iyaye, wani irin alfanu shayarwa yake, tunda ita take ba wannan ɗan, so wani irin alfanu yake jawo ita kuma take samu?
Na'am. To ita uwa lokacin da take shayarwa, na farko abin da take samun alfanu shine tana samun abin da ake cewa a nutsuwa. Tana samun nutsuwa duk lokacin da uwa take shayarwa. Za ki ga cewar tunaninta da mindset ɗinta da focus ɗinta yana kan wannan jaririn. Tana wannan ya zai girma nan gaba, zai iya zama likita, zai iya zama wani wanda zan amfana, wannan ko za ta zama matar gwamna ko wani abu dai.
Jaririn nata. Sosai.
Na farko za ki ga ta samu nutsuwa. Abu na biyu, idan bata shayar ba, irin kamar tana nan gurin aiki, ita da kanta za ta ji nonuwanta ya cicciko, irin damuwa ta zo kai, sai ta rasa ma inda ta kama kallanta ma ake yi.
Damuwa. Tana yana kuka ne ɗan, eh.
So shine kamar barazanar da yake da shi. Alfanu na biyu da take iya samu ita kanta uwa, yana kare su daga me? Daga cervical cancer, ma'ana kansar bakin mahaifa.
Mahaifa.
Saboda akwai alaka tsakanin mahaifa da kuma shayarwa. Akwai wasu sinadarai da suke da matuƙar muhimmanci wanda kullum mukan ilmantar da mutane. Sinadaran, akwai sinadarin prolactin da kuma sinadarin oxytocin.
Na'am.
Su wayannan sinadarai suna taimakawa wajen a samar da ruwan nono. Idan an samar da shi a cikin jiki, za a tafiyar da shi zuwa kan hantsar, ma'ana nonuwan da mace take, yanda in jariri ya sa dandanan yawa jikinsa zai zuƙa ya amfani da shi.
Yasa ya baki ya gane zai amsa, na'am.
To alfanun da yake da shi shine yana hana su samu kansar bakin mahaifa. Duk macen da bata shayarwa akwai barazanar za ta iya samun kansar bakin mahaifa.
Za ta iya kamuwa da wannan kansar mahaifa. To yanzu mun ga alfanu, eh, na'am.
Alfanu na uku shine akwai shi kansa yana kare su daga kansar nono. Za ki ga idan mace tana shan nonon, jariri yana shan nono, tana bashi yanda ya kamata, ba zai rinka ciccika ta je yana mata ciwo har ya rinka ɗiga yana zafi ba.
Jariri
So duk lokacin da ya zama na cewar uwa tana shayar da jariri nononta yanda ya kamata, akwai tabbacin cewar ba lallai ne ta iya kamuwa da haɗarin.
Dakta, mun ga wannan amfanin na iya na wajen na uwa kenan. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo sai mu ga shi alfanu akan yaran da suke shayarwa. Mun gode ƙwarai da gaske masu kallo.
To masha.
Da wannan za mu je mu dan tsare ta, idan muka dawo dokta zai ci gaba da tattaunawa da muka ɗauko. Wato na ji daɗi ƙwarai da gaske, kusan zan ce wannan World Breastfeeding Day namu ne ma ma'aikata. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Yanzu mun ga kamar alfanun da yake da shi ga uwa, yanzu mu ga na yaron da ake shayar da shi shi kuma.
To ko shakka babu akwai bincike da suka tabbatar da cewar duk jaririn da aka haifar yana da alfanu matuƙa gaya wajen bunƙasa garkuwar jikin shi. Za ki ga jaririn da ba a shayar da shi ba, za ki ga ko da yaushe garkuwar jikinsa ba ta yi ƙwari kamar ta wanda aka shayar da shi ba, ta yanda ba zai rinka samun yawan rashin lafiya sosai akai akai ba.
Ba wannan ƙarfin ba. Na'am.
So shine alfanu na farko, yana mai bunƙasa garkuwar jikinsa. Alfanu na biyu, yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwar yaron ya zama na cewar a ce ta ginu, ba kamar wanda ba a shayar da shi nonon uwa zalla ba. Saboda dukkan sinadaran da ƙwaƙwalwa take buƙata lokacin da yaro yake daga shekara, lokacin da aka haife shi har zuwa shekara 2, akwai a cikin nonon uwa. So shi yasa wanda aka shayar da shi ruwan nono, ko shakka babu yana da alfanun cewar zai yi ƙoƙari, zai yi hazaƙa, zai yi kuma ƙirƙira nan gaba, zai iya tantance abin da yake na daidai da wanda yake ba daidai ba.
Da wanda ba daidai ba.
Alfanu na uku wanda yake da su ga su kansu yaran, yana taimaka musu wajen jin ƙai ko tausayi na mahaifansu ko na iyayensu ko na danginsu.
Tausayi. Na'am.
Za ka ji an ce wannan dangin wannan ne, wannan waye, saboda me? An shayar da su nonon wannan jinsin wannan dangi ɗin. So alfanu na huɗu da yake da shi ga su kansu yaran, ko shakka babu yana da matuƙar alfanu cewar idan suka girma, bincike ya tabbatar da cewar idan suka girma, a duk jaririn da aka haifar da shi, za ki ga yana da jin alfahari da wannan dangin nonon da aka shayar da shi. Saɓanin wanda ba a shayar da shi ba, za a iya cewa a wannan ɗan dangin jinsi kaza ne, ya rinka ƙoƙarin claiming cewa shi ba a nan yake ba.
Kaza ne amma eh. Wato Dakta, akwai abubuwa da dama gaskiya wanda abin ya kunsa.
Akwai abubuwa da dama musamman ga su kansu jariran.
Yanzu mu kalla Gaskiya kamar yanzu mu kalla, kamar zaka ga wasu na cewa ai ana shayar da ɗa amma nonon baya isan shi, kamar yaro shi sa suke haɗa kamar da madara. Shin haka abin yake, ko kuma saboda ana ganin kamar idan ɗan ya fara girma sai a ce ai nono kaɗai baya isan ɗan, sai an dinga ɗan haɗawa da abinci?
To, wannan shine abun ma da ya fi jan hankali ga al'umma wajen a faɗakar da su.
Na'am.
Ina ganin ya kamata mu karasa su kuma iyayen maza suna da wani alfanu da suke samu. Ansa ita ce eh, su ma iyaye maza suna da alfanu da suke samu.
A mazan da ba sa shayarwa ɗin su ma?
Eh mana, suna da alfanu saboda shayar da yaron da aka yi, in ka sa matarka ta shayar da jaririnka, za ka samu sauƙi wajen ƙarin tattalin arziki.
To.
Saɓanin idan baka sa an shayar da yaron ba, zai rinka karya ma tattalin arziki wajen siyo madara.
Na'am. Na'am.
Na biyu, yana taimaka ma wajen ya zama na cewar iyalanka suna cike da ƙoshin lafiya, kullum baka hanyar zuriya akan asibiti.
Lafiya ƙwarai.
Alfanu na uku, yana taimaka ma cewar idan ka girma, wannan ɗan duk maganar da ka gaya mishi, saboda matarka ta shayar da shi yanda ya kamata, zai zama na cewar yana jin magana, bai bijire maka ba. So za ki ga hatta su kansu iyaye mazan yana da alfanu.
So kowa ke da yana da role da zai play, gaskiya ƙwarai da gaske.
Kowa yana da role da zai fara. Hatta in muka zo su kansu al'umma ma za su amfana da wannan abin, domin mutum zai zama yana da kirkira, yana da ilimi, maybe likita ne, maybe wani mai creative ne, wani ɗan kasuwa ne. Zai zama na cewar al'umman wannan yankin za su amfana, wannan ƙasar za ta amfana, zai ƙara mata yawa, zai ƙara mata.
Akwai wannan creativity ɗin da shi za su amfana. Dakta, saboda yanayin lokaci yanzu mu kalli shi eh.
So matsalolin da iyaye mata suke fama da shi, musamman cewar wai ba su da wadataccen ruwan nono. Ko shakka babu, mu a fanninmu na kimiyya ba mu yadda cewar akwai wata mace wanda ba ta da wadataccen ruwan nono ba. Kawai dai akwai wasu factors, ma'ana wasu dalilai da suke iya sawa mace zai zama na cewa bata samu wadataccen ruwan nono ba. Na farko, kamar yadda kullum muke faɗa, da zaran mace ta haihu, in har za ta janyo jaririnta ta sa akan nono, wannan abin yana matuƙar taimakawa yadda za a yi producing ɗin ko za a iya samar da wadataccen ruwan nono ga shi kansa hantsar daga ranar da aka fara haihuwa.
Wata ran da aka fara haihuwa kenan. Na'am.
Za ki ga da yawa al'ada sai a haifi yaro yanzu, wani sai an yi kwana ɗaya, wani sai an yi awa 8, wani sai an yi awa 9 kafin a bawa jaririn nono. Wannan matsala ne. Abin da yake faruwa, kamar yadda na faɗa tun da farko, wayannan sinadaran da suke da alaka da samar da ruwan nono da kuma a tabbatar ruwan nonon ya zo kan hantsar mace, za su koma su kaddara cewar ko an jaririn nan ya mutu ko matar ba za ta shayar ba, ba a shayar da shi immediately ba.
Tunda ai ba a shayar da shi immediately a wannan lokacin ba, eh.
So wannan early initiation din yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Abu na farko kenan da yake taimaka mace ta samu wadataccen ruwan nono. Abu na biyu wanda shine jigo, in dan mace ba ta da nutsuwa, ma'ana tana cikin tashin hankali ko tana cikin damuwa ko tana cikin kunci, akwai alaka tsakanin hypothalamus ɗinta, ma'ana tunanin kwakwalwarta, da kuma yadda wannan su sinadaran guda biyu, prolactin da kuma oxytocin, za su samar da ruwan nono. In ya zama na cewar akwai kyara ko akwai tsangwama ko tana tunanin ba a yi mata suna ba, ba a yanka mata rago ba, ko tana tunanin irin da ka zuwa akan suna akan shinkafa an kama faɗa a dangi.
Ko akwai damuwa haka. To duk wannan tunanin zai hana.
Do you get ni? Irin wannan abun, wannan depression din zai sa ta kasa samun ruwan nono.
Na'am.
Wannan shine jigo. Abu na uku wanda yake sa mace ta kasa samun wadataccen ruwan nono, saboda idan bata san ilimin me ya kamata ta ci ba. Wata zaki ga kawai kullum aini a kawo shinkafa ta ci shinkafa, taliya, so ana buƙatar ta samu wadataccen abinci ingantacce, adequate diet.
Ta ci shinkafa kawai a kaza. So ana buƙatan protein kenan. Abinci.
In muka ce adequate diet, shine kuke ce masa balance. So amma zai iya zama balance but it's not adequate.
Balanced diet.
Ta yi ga abinci cokali ɗaya, akwai carbohydrate, akwai protein, akwai fat and oil, akwai water, akwai vitamins, akwai mineral, amma cokali ɗaya ne ka cinye, it's not adequate to you, but it's balanced.
To.
Do you get it?
Okay.
So akwai bambanci tsakanin yawwa, akwai bambanci tsakanin balanced diet da kuma adequate diet.
Ta ci isasshen abinci kenan da balanced diet. Na'am. Dakta, lokaci ba zai ba mu dama ba.
To a taƙaice,
Kusan kullum kowane shekara dai ake kawo ake gangamin nan ake awareness. Shin wani irin ci gaba aka samu ma?
so ci gaban da aka samu, ko shakka babu an samu ci gaba, amma ci gaban an same shi ne a gurin mata da ba ma'aikata ba, wayanda suke zaman gida, just kawai matan da ba sa aikin komai, su ne in aka gaya musu za su iya gwadawa as a trial, in suka gaya ba su abin da suke so sai su ɗore. Amma da yawa ma'aikata, hatta ma'aikatan lafiyan da muke tare da su, wasu ba sa practicing din exclusive breastfeeding, ma'ana su shayar da jariri ruwan nono zalla daga wata ɗaya har zuwa, daga haihuwa har zuwa wata 6.
Wata 6.
Daga nan kuma in ya kai wata 6 za su iya fara bashi complementary feeding, ma'ana a shayar da shi ruwan nono da kuma wani abinci mai ɗan ruwa-ruwa wanda jikinsa yake da buƙata.
Eh, a dinga haɗawa. Na'am.
A taƙaice, ci gaban da aka samu an same shi ne a gurin mata wanda ba ma'aikata ba. Amma matan da suke ma'aikata, shi yasa taken bana Ya waiwaye su, ya dube su. In ma wani abu ne yake hana su shayar da jariran yadda ya kamata, a to gashi nan za mu shiga a faɗakar da, mun faɗakar da ma'aikatoci, mun faɗakar da bankuna, mun faɗakar da motocin irin haya da sauransu a tashoshi inda ake hawa mota, kamata a ware ɗaki kawai ɗakin shayarwa ne.
To ya kamata su dinga yi gaskiya.
Wannan zai haifar mana da ɗa mai ido wajen samun mata ma'aikata.
Yanzu Dakta, a gurguje, na san gaskiya lokaci akwai abubuwa da dama da kake son ka faɗa amma babu lokaci. Yanzu a gurguje ga na san ma'aikata da dama yanzu suna kallon ka, kama daga asibitoci, kamar bankuna, makarantu da dai shauransu. Yanzu kun ma'aikata watakila sun ji, yanzu mai mu koma kamar su kamfanonin da shauransu, wani irin kira za a yi irin wannan mutanen?
So akwai doka wanda yana cikin constitution na Najeriya cewar duk wata ma'aikata wanda take iya ɗaukar mata da maza, kin fahimta, cewar wajibi ne ta ware wani ɗaki wanda iyaye matan nan za su shayar da jariri.
Na'am. Mhm. Mm.
So amma kin ga an yi biris da ita.
Mm. Mm.
Hatta mu a nan jihar Kano an ƙirƙiri doka wanda ko da matarka ce ta haihu, dan ka bata goyon baya irin ta shayar da jaririn, kai ma za a baka hutu.
Hmm.
Ita za a bata hutun wata 6, kai kuma za a baka hutun sati 3.
Maternity da paternity kenan duk sai a haɗa?
Yau akwai paternity leave, akwai kuma maternity leave.
Eh. Eh.
So mun kai abin doka kuma gwamnati ta amince cewar wajibi ne a rinka ba da paternity leave da kuma maternity leave domin a samu mai a supportive na exclusive breastfeeding, saboda muhimmancin da shi kansa wannan shayarwa yake da shi.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda in muka duba a taƙaice za mu ga cewar ashe matsalolin da muke ciki a Najeriya gabaki ɗaya da ma sauran ƙasashe yana da alaka da rashin ingancin yadda muke shayar da jariranmu. Shine muke barnatar da kuɗi wajen biliyoyin kuɗi ake shigo da ƙwayoyi da magunguna da sunan rashin lafiya, wanda da garkuwar jikinmu ta ginu, da wannan kuɗin an adana su wajen gina titina, samar da ruwan sha da wani abubuwa makamanta haka, maimakon a rinka zuba su a siyo magunguna daga India da sauran gurare.
Hmm. Na'am. Instead a dinga zuba su a lafiya a da shauransu. Eh, gaskiya.
So yana da matuƙar muhimmanci
So abin tun daga crash ma za a samu, tun daga farko ma, tun daga lokacin da aka haifi ɗa ne wannan shayarwa ne ya kamata ma a yi kenan.
Ai za ki ga idan da ana shayar da jarirai yadda ya kamata, wallahi ba za mace ma ba za ta ma irin fara wai ta ce za ta yi wani family planning ba. Naturally lokaci ba zai bayar ba ne, amma akwai hanyoyin da mace za ta yi.
Lokaci ba zai bayar ba, kaga kamar lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Dakta, dole a nan za mu dakatar da mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatan duka shawarar da ka bayar da ma'aikatan da kuma iyayen da suke ma'aikata ma duk za su ɗauka kuma su yi amfani da su. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, masu kallo, lokaci ba zai bar mu ba. Na san kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi tare da Dr. Awal kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan duka shawarar da ya bayar ga ma'aikata da kuma ma'aikatan da suke a tattare da iyaye za su ɗauka kuma su yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To masu kallo, barkan mu da dawowa daga zangon baki, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan zango, kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryen da muke kawo muku. Zangon baki, yanzu kuma za mu tafi zangon girki.
Gaskiya. Eh, zango by zango ne.
Kisan nan na auki zango bai zango, wani zangon ya fi wani zangon.
Mm. Mm.
Kuma na san yanzu Fati ta shirya.
A shirye take. Fatima, mun dawo zangonki.
Senior chef.
Eh.
Sannunku.
To idan kin shirya ga ki ga masu kallon mu.
To na gode.
Na'am.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan bread da ƙwai: ana buƙatar sausage, ana buƙatar koren tattasai, ana buƙatar albasa, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar biredi mai yanka-yanka, ana buƙatar mai, sannan kuma ana buƙatar ɗanyen ƙwai. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara yi, za mu fara ne da fasa ɗanyen ƙwai, tunda dama mun ce biredi da ƙwai za mu yi. Kuma dai yanda aka faro shirin nan na yau, duk da dai ina da tabbacin cewa ƙwan da zan yi amfani da su ba masu kyau ne, amma dai to zan fara fasawa ɗaya bayan ɗaya ina sakawa a inda zan saka. Dabarar yin hakan shine ko da a ce za ka a yi rashin sa'a a samu bara gurbi, to ka san cewa ba shi da kyau, ba wai kawai ka fasa shi ne gaba ɗaya a ciki ya zo ya zama cewa ya ɓaci ba. So amma kamar haka kowanne an tabbatar cewa lafiya ƙalau, sai a ringa yi ana juye shi. To wannan da yake ƙwan ƙanana ne shi yasa na yi amfani da guda huɗu, ya danganta kuma da yawan ma yanda mutum yake so ya yi amfani da ƙwan ko kuma yanda zai soya bread ɗin nashi.
To bayan na kaɗa, abu na gaba kuma da zan zo na saka su ne kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano. Wannan cumin powder ne, wannan coriander powder, wannan sinadarin ɗanɗano. In mutum yana so zai iya sakawa har da gishiri. Wannan kuma barkono ne, ba wani abu da aka saka mishi, kawai barkono ne aka daddaka shi. Idan baka son barkono ko baka da shi, zaka iya amfani da ɗanyen attaruhu a jajjaga shi a saka a ciki. So za a haɗa su, za a kaɗa. To daga nan abu na gaba kuma da za a saka shi ne ga albasa. Zan zuba ta, zan ɗan zuba ta da ɗan dama saboda ta ƙara taimakawa gurin kashe shi ƙarnin ƙwai. Wannan kuma sausage ne ko hot dog, duk dai wanda aka samu za a iya amfani da shi. Wannan kuma koren tattasai ne, shi ma zan zuba shi a ciki. To daga nan zan ajiye wannan a gefe. Abu na gaba kuma da zan ɗauko shine wannan bread ɗin mai yanka-yanka. Zan saka wuƙa kamar haka, sai a cire tsakiyar shi. To yanzu alamun man ya fara zafi, don haka zan rage wutan, sai a ɗauko shi wannan bread ɗin da aka cire mishi tsakiyar shi, za a saka haka. Bayan an saka kuma za a ɗauko shi haɗin wannan ƙwan za a zuba a cikin shi. Wannan shi ma za a saka. To daga nan kuma za a ɗauko bread ɗin da aka cire, shi ma za a zo za a rufe da shi haka. Shi ma wannan za a rufe shi. So yanda yake a low heat ɗin nan, wutar a ƙasa, za a bar shi ne har sai ƙwan ya yi setting, ya dahu kuma ya soyu, shi ma sai a juya ɗaya ɓangaren. To yanzu wannan zan iya fara ɗago shi, sai a juya shi. Shi ma wannan ɗin hakan za a mishi. To kun ga yanda idan ya soyu yake yi. Da haka zan ɗauke wannan, dama shi muka fara sawa. Wannan shi ma za a ɗauke shi. So haka za a yi ta masa har iya adadin yanda ake buƙatar yawan bread da ƙwai ɗin. To amma dai yanzu wannan ina tunanin zan bar su haka, sai dai kawai zan yanka su. Za a iya yanka su ko a kwance ko a tsaye, duk dai wanda mutum yake so. A kwance ko a tsaye?
A yanda yake a cike dai kawai.
Ana ɗauka haka ma za a bar shi. Eh, a yadda yake mu za mu iya ɗauka. Za mu raba.
Wai ai saboda ya fi muku sauƙi gurin ci.
Kar ki damu, haka ɗin ma za a iya ɗauka.
A'a, kar ki damu. Eh, hakan ma normal ne.
In ɗauka in sa muku shi ɗai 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 ɗai?
Eh,
Yawwa.
To shi ke.
amma kya iya raba nashi.
Na?
A'a, a raba nata.
Eh, a raba nashi kawai.
A ban mun nawa fu.
A'a, ba damuwa, ai kawai wai ku saboda in sauƙaƙa muku ne gurin ci ɗin.
Na, kar ki damu. Eh.
Shi za mu yi justice.
Shi ya sa na ce zan yanka shi. In taho da wuƙa ko kuma da fork ya ishe ku?
Taho da wuƙan. Ko?
Ni dai kawai buri na in ji shi a cikina. Kuma ta yaya za a yi shi.
To,
Mu zo?
Naomi da S-boy, bismillah.
Mu je?
Amma me yasa kika fara kiran sunan Naomi? Ko dai ita mace ne?
Ah, to ai ni ce a nan, ni ce a kusa.
Ita ce a kusa sannan
A'a.
To shikenan, gyara magana.
kuma kai.
Dan dai ita mace ce sai aka fara kiranta.
S-boy. S-boy kawai da Naomi shikenan. Wow.
Okay, wanne ne babban ciki?
But this is beautiful. Ko daga kalla abin ma abin yayi kyau gaskiya ƙwarai da gaske.
Very, very good. Correct.
Kuma da ka san packaging ɗin all these big big hotels, ka gane? Kawai sai a sa maka ɗan coffee a nan a.
Yeah. Kisan da ta ce biredi da kwai, da yadda ta faɗe shi da farko it sounds local, irin kawai na tare kawai bread ne za a ɗauko kawai a tsoma shi a kwai shi kenan.
Eh, ma na ɗauka normal. Eh. Gaskiya abin yayi kyau ƙwarai da gaske, kuma bara dai sai mun ɗanɗana za mu ba da wannan verdict ɗin namu.
Ƙwarai. Okay, ba za ki jira a ce miki
Kuma kin ga a cikin
Ah no, ai an riga ma go ahead.
kar a ce miki carry on ba?
mixture ɗin,
No, ai carry on ɗin kenan ai.
a cikin kin ga haɗin kayan ba dole sai sausage ba.
Okay.
Za ka iya amfani da kifi, za ka iya amfani da chicken breast, tsokan kaza kenan.
Okay, yeah.
Su mince meat ma duk za ka iya sawa.
Ɗazu na ji kin yi batun butter a farko.
Eh, gurin soyawa ba, za ka iya amfani da shi.
Eh.
Ko cheese ma haka.
To kenan shi.
Bayan an zuba ƙwan before a saka ɗaya bread ɗin a rufe, za ka iya barbaɗa cheese.
Okay.
Tunda kin ga a low heat na soya, to zai kin ga ƙwan yana soyuwa, cheese ɗin yana narkewa. Duk dai yanda kake so.
Ka san, yanzu muna ta magana akan yadda za ga preserve ɗin abinci da kuma sarrafa abinci.
Ƙwarai.
Normal bread ne da kwai da aka yi, amma ba wanda zaka ba wannan abin da ba zai ji daɗi a ransa ba. Ka san at times abinci ba wai ma ka cika ƙoshi ɗin ba, a'a, yadda ma yake.
Kisan da ma yayi daɗi da sauransu. Kisan in ka rufe mutum ido yanzu out of kawai yana cikin duhu ka bashi wannan abu.
Yeah.
Ba zai taɓa kawo mana cewa bread ba ne, kin gane?
Ce tarara kawai sai a buɗe a nuna mishi gaskiya.
Ba zai taɓa cewa bread ba ne da sauransu saboda like yanda aka yi akwai creativity a ciki yanda aka buɗe cikin wannan abun.
Sosai, sosai.
Allah a tafa ma Fati.
A gaskiya ya kamata a samu Fatima, kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ga ki
Na gode.
Ƙwarai da gaske.
ga masu kallon mu, sai ki masu kallo sallama.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallo, duka duka yadda wannan shiri na Muna Ƙwarya ya zo ƙarshe kenan daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma kada ku manta shirye-shiryen kuka kalla na yau kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku, kuma za ku yi amfani da layukan Airtel domin kira da kuma amfani da data.
Ya zo ƙarshe. Da kuma ta ku cigaba da amfani da layin Airtel da router Airtel da sauransu domin amfanin ku na yau da gobe, saboda layi ne mai sauri mai sauƙi ba irin kunkuru network ba. Kun gane? A daidai wannan lokaci muke ce muku ma'assalam.
Sai an jima, Muna Ƙwarya. Chop your own.
Ah, what up, na just the
I was something to ask that time. Is it knife that's supposed to be on the right hand and fork at the left hand?
I don't even know. I don't even know.
What's that? That courtesy of that whatever, I don't know.
Cutlery.
Cutlery stuff.
Menene?
Mu dai kowanne ne da I've joined it and I've. Hi, what's up?
Hi. How are you doing?
We are doing well. What?
You are test waiting. No, you should. You are to go and test.